Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Ƙaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. Kallon ma'aikatan Mubarak ɗin yayi sannan ya ce, "Wallahi kun yi bala'in bani mamaki kuma kun bani kunya. Ku rasa wadda za ku yi masharri sai matata. Bayan kun san ni, kun san ba yau muka fara zuwa siyayya shagon ku ba. Inda matata barauniya ce, ai da tuntuni ta gwada muku halin nata, amma bata taɓa yi ba sai a yau. Shine za ku bi ta da sharri. Kun bani mamaki matuƙa wallahi. Kaga Malam Mubarak, mu ba sharri muka yi wa matarka ba, kuma zan iya rantsewa da Allah akan cewar na ga matarka ta ɗaukar mana kaya, amma ko ma menene mun barta da mai sama," cewar ɗaya daga cikin ma'aikatan mall ɗin cikin ɓacin rai. "Ko kuma mu ce mun bar ku da mai sama ba, Allah ya isar mana, kuma mu da shagon ku har abada wallahi, ko da ko ku kaɗai kuka rage masu shago a duniya." Mubarak ɗin ya faɗa tare da kama hannun Didi suka nufi hanyar barin mall ɗin. "Mu ma ba ma buƙatar mugun iri a cikin mall ɗinmu, ku je can ku ƙarata da kai da barauniyar matar taka." Shi dai Mubarak bai ƙara tanka musu ba, suka fice, domin in ya ce magana zai yi zai iya shaƙe ɗaya daga cikinsu, saboda Mubarak irin mutanen nan ne masu shegen zuciya, ba shi da faɗa amma zuciyarsa a kusa take. A mota suka tarar da Ramlat tana jiran su, shiga suka yi don tafiya. Har Mubarak zai tayar da motar sai Ramlat ta dakatar da shi da faɗin, "Na Allah Mubarak, na yi mantuwa a ciki, ko za ku ɗauko min?" Kallonta Mubarak ɗin ya yi sheƙeƙe, bai ce mata komai ba, ya juya yana kallon titi. Ganin hakan da Ramlat ɗin ta yi ya sanya ta buɗe murfin motar tare da fita, sannan ta nufi mall ɗin. Bata shiga ciki ba sai ta nemi waje daga gefe ta tsaya, rufe idanuwanta ta yi sannan ta fara motsi da bakinta. Ban san me ta ce ba, amma dai ta ɗan ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ta buɗe ido wani farin haske ya fito daga idanun nata ya nufi cikin mall ɗin. Murmushin mugunta ta saki sannan ta juya ta bar wajen ba tare da kowa ya lura da abin da ta aikata ɗin ba. Motar ta koma inda ta tarar da su Didi ɗin suna jiranta, tare da motar Mubarak yayi sannan suka nufi gida. A hanya ne Didi take cewa Mubarak ɗin ya kai ta gidan Gwaggo Halima mahaifiyar Salma, da yake Salma ɗin ‘yar ƙanwar Didi ce. Suna isa gidan su Salma ɗin, a ƙofar gidansu suka tarar da Salma za ta tafi kasuwa ita da wata ƙawarta, kasancewar bikin Salman saura sati ɗaya. Suna ta shirye-shiryen biki. Sai da ta tsaya suka gaisa da su Didi kafin suka kama hanyar tafiya kasuwar. Fitowa suka yi daga cikin motar sannan suka nufi cikin gidan. Ramlat sai wani yatsa na fuska take yi. Dukkan abin da take yi ɗin nan Mubarak yana ankare da ita. Tara ta kawai yake yi, sai sun je gida zai sauke mata farillar rashin mutunci. A haka suka shiga gidan su Salma ɗin wanda yake madaidaici daidai gidan masu rufin asiri. Da sallama ɗauke a bakin su suka karasa shiga cikin gidan inda suka tarar da umman Salma ɗin da kuma wasu mata su uku a zazzaune a madaidaicin falon Salman mai ɗauke da kujeru guda shida. Karasa shiga cikin falon suka yi da fara'a. Umman Salman ta taso tana yi wa su Didin sanda zuwa. Akan kujera Didi ta zauna inda shi kuma Mubarak ya nemi waje a gefe shi ma ya zauna. Ita kuwa Ramlat tsayawa ta yi ƙiƙam kamar wata soja, ba ta da alama ko niyyar zama, sai wani cika take tana batsewa. A dole ita bata so aka zo gidansa Salman ba, daman jinin su baya haɗuwa da umman Salma kwata-kwata. Kallon ta Didi ta yi sanin ta ce, "Ramlat, ya kika tsaya a tsaye, ki zauna mana ga waje," ta faɗa tana nuna wa Ramlat ɗin kujerar gefenta. Ko kallon ta Ramlat ɗin bata yi ba, balle Didi ta sa ran cewa za ta amsa mata. "Haba Didi, me naki na magana da bata yawun bakinki? Ke kan bakin zauna ba sai ki bar mutum ai. Ke ba baƙuwa bace ai a sanin halin Ramlat ɗin, don haka karki wani damu," cewar umman Salman tana bankawa Ramlat ɗin harara. Wani baƙin ciki ne ya tarnike zuciyar Ramlat ɗin tare da jin tsanar mahaifiyar Salma. Lallai ma matar nan da alamu sai na miƙe tsaye a kanta, Ramlat ɗin ta faɗa a cikin zuciyarta. "Sannan ku da zuwa fa, ai tun ɗazu muke zuba idon ƙarasowar ku, ashe kuna tafe." "Eh wallahi, kin ga mun biya ta wajen shopping ne, kin san Mubarak ya zai wuce wajen aiki." "La haka ne fa, ashe yau Sunday." "Wallahi kuwa yana ta shirin komawa wajen aiki ne. Ki sawa maganar ki jam'i, domin kuwa wannan karan bai isa ya tafi ya bar ni ba wallahi, tare za mu tafi. Ni na san dama akwai masu zuga shi ai, tunda ni an tsane ni. To na gaji wallahi ehe," Ramlat ɗin ta faɗa tana mai girgiza kamar wata tarwaɗa. Takaici ne ya ishe Mubarak ɗin ganin irin tozar tashi da Ramlat ɗin take shirin yi. Har ya buɗi baki zai yi magana sai maganar Umman Salma ta katse shi da faɗin, "Lallai Ramlat, ashe rashin kunyar taki da ake faɗa ake bani labari da gaske ne, ashe ke tantiriyar mara kunya ce. To wallahi ki iya bakinki. Idan Didi ta Ɗauki abin da kike mata, to ni kan ba zan ɗauka ba. Kaga malam, idan zaka tashi mu tafi ka tashi, in kuma ba zaka tashi ba to ni kaga tafiyata, domin kuwa wallahi na gaji da jin wannan cin mutuncin da ake min, kai kuma ka kasa yin magana. Ta faɗa tare da juyawa ta nufi mota. Sun koyar da kai kawai Mubarak yayi yana jin wani irin mugun ɓacin rai. Lallai Ramlat ta taro mat, shi kuwa yau zai nuna mata cewar mahaifiyarsa ba a bar wulakantawa ba ce. Nan gaba ko wata a cikin danginsa aka ce ta ciwa mutunci ba za ta yi ba. Miƙewa yayi cikin tsananin ɓacin rai ya fice a ɗakin. Kiran Sadidi take yi amma ko alamar juyawa bai yi ba. A mota ya tarar da ita, ko kallonta bai yi ba. Ya shiga cikin motar sannan ya fige ta a guje suka bar unguwar. Kariyar Allah ce kawai ta kai su gida. Hon yayi inda mai gadi ya fito da sauri ya zo ya buɗe gate ɗin. Yana shiga ko daidaita fakin bai yi ba ya kashe motar ya fita ya nufi falo. Bin bayan sa Ramlat ɗin ta yi falon ta tarar da shi a tsaye ya juya bayansa. Ko kula shi bata yi ba ta nufi ƙofar ɗakin ta. Cikin wata iriyar kakkausar murya ya kira sunanta. Turus ta ja ta tsaya amma bata juyo ba. Ƙarasawa yayi inda take tsaye sannan ya juyo da ita cikin masifa ya fara magana. Ramlat, ashe baki da tarbiyya? Ashe dama baki san darajar mutane ba? Rashin mutuncin naki har ya tashi daga kaina ya koma kan mahaifiyata. Duk irin ƙoƙarin da mahaifiyata take yi wajen kyautata miki amma ke ba kya gani saboda baki gaji tarbiyya ba. Ita ma Ramlat ɗin cikin masifa ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ta ce, kar ka fara wallahi Mubarak, kar ku kuskura ka zagar min iyayena ka ce basu bani tarbiyya ba, domin kuwa a rashin tarbiyyar tawa ka je ka auro ni ai. Da kai baka san yar gidan wa ka auro ba, to wallahi a yar ɗanka. Ai tun kafin ta ƙarasa magana take ɗin Mubarak ya sanya hannunsa ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari har sai da ta sunkuya. Tana ɗagowa ko bari bai yi ta dawo daidai ba, ya ƙara ɗauke ta da wani marin a ɗaya gefen har sai da ta faɗa a ƙasa. Durƙusowa Mubarak ya yi daidai saitin fuskar Ramlat ɗin sannan ya sanya hannunsa ya ɗago fuskar ta. Suka fara kallon juna ido cikin ido. Saurin rintsa idon ta Ramlat ɗin ta yi saboda yadda ta ga idanuwan Mubarak sun koma jajawur kamar garwashin wuta. Cikin tsananin ƙunar rai har wani huci yake yi ya fara magana. Wannan ya kasance na farko kuma na ƙarshe da zaki ƙara buɗe tsatsaman bakinki ki faɗa abu mara kyau akan mahaifiyata. Ke ba ma ita kaɗai ba, duk wani a cikin family na wannan ya zama na ƙarshe da zaki ƙara yi musu rashin kunya. Ko kallon banza kika yi musu wallahi sai na canja miki kamanni. Kar ki ga ina ƙyale ki kina min dukkan abin da kika ga dama, wannan tsakanina da ke ne kuma ya tsaya a iya kaina, amma wallahi uwata uwata ce, dukkan wanda zai taɓa min ita ni kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare a kansa. Banza kawai shashasha. Ya faɗa yana mai hankaɗa ta gefe tare da kama hanya ya nufi ƙofar barin falon, domin kuwa ji yayi ba zai iya zama a gidan ba, idan kuwa har ya zauna to zai iya illata Ramlat ɗin, don haka gwanda ya bar mata gidan. Har ya kama handle ɗin ƙofa zai buɗe sai kuma ya juyo ya kalle ta sannan ya ce, sannan magana na ƙarshe da zan faɗa miki shine tafiya ta Abuja kamar yadda na saba ni kaɗai zan tafi, kuma babu uban da ya isa ya canja min ra'ayina, don haka idan zaki zauna ki zauna, idan kuma ba zaki zauna ba ai ga hanya nan. Yana kaiwa nan a maganarsa ya buɗe ƙofar falon ya fice a gidan baki ɗaya ya bar ta a zaune a wajen. Tsananin mamaki ne da firgici ya rufe Ramlat ɗin ganin abin da Mubarak ɗin ya yi mata, wai yau ita Mubarak ya mara, mutumin da ko kara ta ajiye ta ce kar ya tsallake to ba zai tsallake ba, amma yanzu har shi ne ya ɗaga hannu ya mare ta. A take idanuwan Ramlat ɗin ya fara canja kala zuwa baki-baki, daga bisani ma idan ya koma baki kiran baki ɗaya, baka ganin komai a idan sai baki. Wata kururuwa ta yi tare da buga kanta a jikin center table ɗin da ke tsakiyar ɗakin, take tarwatse, ita kuma jini ya fara zubowa daga goshinta amma ko a jikinta. Haka ta tashi da wannan jinin a goshin nata ta nufi hanyar ɗakinta, tana shiga ta ɗauko mukullin motarta sannan ta fito daga cikin ɗakin ta nufi harabar gidan. Motarta ta ɗauka ta fige ta a guje da gudu, mai gadi ya zo ya buɗe mata gate ɗin, saura ƙirs ma ta bi ta kansa. Da kallo mai gadin ya bi motar yana mamakin halin da iyayen gidan nasa suke ciki, domin shi ma Mubarak ɗin haka ya fita a fusace. To ga ita ma Ramlat ɗin addu'a kawai yayi Allah dai ya sa lafiya. A ɓangaren yayi Abdul ɗin Salma kuwa tun da aka shiga satin bikin su yake fama da wani irin matsanancin ciwon ciki. Duk wani abu da yake yi dauriya kawai yake yi, domin kuwa kullum abin ci gaba yake yi, amma babu wanda ya sanarwa ko Salma saboda baya son hankalinta ya tashi. Asibiti kuwa ya je ya fi sawa ƙirga amma sai su ce masa babu komai. Kullum cikin tura shi gwaje-gwaje ake yi, amma duk result ɗin gwajin da ya fito sai ya nuna masa babu komai a cikin nasa. A haka ya daure yayi ta maza ya ci gaba da hidimar bikinsa, amma kana ganin sa ka san akwai abin da yake damunsa. Idan aka tambaye shi kuma sai ya ce kawai stress ɗin biki ne amma babu komai. Yayi baki ya rame duka ya fita a hayyacinsa. Ita kanta Salma duk ta shiga damuwa ganin halin da yake ciki ɗin. Kullum idan ya zo sai ta matsa masa da tambayoyi akan me yake damunsa, amma sai ya ce mata babu komai. Yau ma kamar kullum suna zaune a ƙofar gidansu Salma. Karfe 9 na dare ne lokacin Salma ta ɗago ta kalli Yaya Abdul ɗin, sannan cikin rawar murya ta ce, Yaya Abdul, ni na san cewar akwai abin da yake damunka amma ka ki sanar da ni. Yaya Abdul, idan baka faɗa min damuwarka ba, wa za ka faɗawa? Ko kana Da wacce tafi ne bayan iyayenka. Dan Allah yaya Abdul, ka sanar da ni, na san kana da damuwa, sai dai kuma idan ba za ka faɗa min ba. Ta ƙara she maganar cikin fashewa da kuka. Tausayin Salman ne ya kama yaya Abdul, amma har ga Allah ba zai iya sanar da ita cewa ba shi da lafiya ba, domin kuwa ya san halinta, yanzu sai ta ɗaura wa kanta damuwa. Murmushin ƙarfin hali yayi sannan ya dube ta yace, Salma, ki yadda da ni, babu abin da yake damuna. Dan Allah ki share hawayenki, bana son ganin kukanki wallahi ko kaɗan. Ya faɗa yana sanya hannunsa tare da goge mata hawayen nata. Haka dai ya ci gaba da rarrashinta har ya samu ta yi shiru. Tashi yayi sannan suka yi sallama ya tafi. Ita kuma ta shige cikin gida. Ita kuma Ramlat tana fita kai tsaye gidansu ta wuce. Tana isa ko jira bata tsaya yi mai gadi ya buɗe mata gate ba, ta fito daga cikin motar da gudu ta nufi gidan nasu, sannan ta tura ƙofa ta shiga. Shigansa mai gadin gidan ya tsorata da ganin irin yanayin da ta shigo gidan, ga jinin da yake zuba a goshinta, ga ɗan kwali a hannu, gashin attach ɗin da ta sanya a kanta duk ya zuzzubo a fuskarta, sai ka ce hauka sabon kamu. Tun daga ƙofar falon nasu ta fashe da wani irin mahaukacin kuka. A falo ta tar da wata yayarta a zaune tana kallo. Cikin tsananin tashin hankali ta miƙe tsaye tare da tarar Ramlat ɗin ta zaunar da ita akan kujera, sannan ta nufi hanyar kicin ɗin gidan. Fitowa ta yi hannunta riƙe da kwaf, sannan ta buɗe firij ta ɗauko ruwa, zubawa ta yi a cikin kwaf ɗin sannan ta miƙa wa Ramlat ɗin, wanda har sannan bata dawo normal ba, sai wani huci take yi kamar wata zakanya. Alama ta yi mata da ta sha ruwan, ta karɓi kwaf ɗin amma ta kasa kai ruwan bakinta. Daurewa dai ta yi sannan ta sanya kwaf ɗin ruwan a bakinta. Wani zafi da zugi ta ji a lokacin da ruwan ya ɗarsa akan harshenta. Babu shiri ta barzar da ruwan tare da yin jifa da kwaf ɗin har sai da ya tarwatse. Sauran kallon ta yayar ta ta yi ta ce, Ramlat, wai lafiyar ki kuwa? Ki nitsi ki sanar da ni me yake damun ki, sannan menene ya same ki a goshin ki na ga yana fitar da jini haka? Ko kallon ta Ramlat ɗin bata yi ba, ta ci gaba da tauna leɓen bakinta na ƙasa. Gaba ɗaya ta datse leɓen, shi ma sai jini yake yi. Duk ta bi ta burkice kamar wata mai jijjiga. Duk jikinta sai karkarwa yake yi. Ganin da ta yi Ramlat ɗin ba ta da niyyar magana ne ya sanya ta tashi ta nufi ɗakin ta tare da ɗauko wayarta don kiran daɗin su, domin kuwa wannan halin da Ramlat take ciki shi kaɗai ne zai iya da ita. Dawowa falon ta yi ta zauna kusa da Ramlat ɗin. Ta danna wayar kenan tana shirin kira sai gashi ya shigo cikin falon kamar an je hoshi. Cikin sauri ya ƙarasa wajen da Ramlat ɗin take zaune, hankalinsa duk a matuƙar tashi. Zama ya yi sannan ya sanya hannu ya gogo jinin da yake goshin nata. Wata razananniyar ƙara ya saki sannan ya fara magana cikin fushi da hargowa. Ramlat, ki yi gaggawar sanar da ni wanda ya sanya zubar hawaye a idanuwanki. Wane ne shi? Sannan wannan jinin da yake fita daga goshinki wane ne ya yi miki haka? Ya faɗa cikin hargowa. Shiru Ramlat ɗin ta yi ba tare da ta yi magana ba, sannan idanuwanta a rufe har a sannan ba ta da niyyar buɗe su bare ta yi magana. Ganin da dad ɗin nata yayi ta yi shiru ne ya sanya shi tashi ya dawo gabanta ya zauna. Dama ya san za a sha fama da ita kafin ta yi magana, domin kuwa Ramlat ɗin irin mutanen nan ce masu taurin kai, sannan idan ranta yana ɓace ba ta fiye yin magana ba. Hannunta ya kamo duka biyu sannan ya fara magana cikin sassauta murya da kuma rarrashi. Ramlat, ki yi haƙuri ki sanar da ni wanda ya miki wannan aika-aikar. Kin san a duniya babu abin da na tsana kamar ganin ɓacin ranki. Ki faɗa min wane ne ya taɓa ki, ni kuma na yi alƙawarin ko wane ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kin sani akan ki zan iya yin komai. Sai a wannan lokacin ne Ramlat ta motsa tare da buɗe idanuwanta. Har a lokacin ba su koma ainihin kalar su ba, suna nan a bakin su babu ɗigon fari ko ɗaya. Kallon dad ɗin nata ta yi sannan cikin wata iriyar murya ta ce, Dad, na gama zaman aure da Mubarak. Dad, ba zan koma gidan Mubarak ba. Dad, Mubarak har yayi ƙarfin da zai sanya hannu ya mare ni. Gaban daɗin nata ne ya faɗi da jin abin da Ramlat ɗin ta faɗa. A zuciyarsa ya ce, haba Ramlat, ai baki isa ba wallahi, ko duniya za su haɗu don raba aurenki da Mubarak ba zan bari hakan ta faru ba, domin kuwa ba zan taɓa bari ki karya min asiri na ba, kuma rabuwar aurenki da Mubarak kamar tarwatsewar farin ciki na ne da kuma tonon asiri na. Sauran kallon Ramlat ɗin yayi tare da cewa, Ramlat, kina nufin Mubarak ɗin ne ya sanya hannu ya mare ki? Shin ya manta ke ko wace ce? To akan wani dalili ma zai sanya hannu ya mare kin? To ko ma dai me kika yi masa, ai baki cancanci mari ba. Lallai Mubarak ya taro wasa kuma ba shi da yan wasa, domin kuwa na tabbatar kaf ƙasar nan babu filin da zai iya ɗaukar wannan wasan. Ya faɗa tare da miƙewa tsaye ya fara zagaye a cikin falon tare da sanya hannunsa a bayansa. Ta ce, Dad, ka ƙyale shi, wallahi Mubarak bai mari banza ba, kuma wallahi sai yayi da na sanin abin da ya aikata min ɗin, sai ya ji da ma uwarsa bata haifo shi a duniya ba, domin kuwa ni ba min na ƙyale, wallahi bana yafiya. Ramlat ɗin ta faɗa a harzike. Yanzu haka Mubarak zai mun, ai dole ni ma na sa a ɗauki mataki a kansa, ya mare ki kuma na ƙyale shi? Ina, ba zai yiwu ba. Shiru yayi kamar mai nazarin wani abu kafin kuma ya juya ya kalli inda Ramlat ɗin take zaune, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Yace, kin san abin da nake so da ke Ramlat? A Dad, sai ka faɗa. Ta faɗa tana mai ɗagowa tare da zubawa dad ɗin nata idanuwanta. Abin da nake so da ke shine maganar ba za ki koma gidan Mubarak ba, mu ajiye ta a gefe. Ki yi haƙuri ki koma, domin kuwa ta hanyar komawar ki gidan Ne kaɗai za mu samu mu cimma burinmu. Kin ga idan baki koma ba, to abin ba zai zo mana da sauƙi ba. Amma idan kina gidanki, to duk wani mataki za mu iya ɗauka, kuma komai zai zo mana da sauƙi. Ya faɗa yana kallon Ramlat ɗin, sannan yana fatan a zuciyarsa Allah ya sa Ramlat ɗin ta yadda, domin kuwa ya san halin ta sarai, in dai ta faɗa abu to zai yi wuya a sa ta ta canja ra'ayi. Shiru ta yi tare da ƙurawa gefe guda idanu kamar ba za ta ce komai ba, sai can kuma ta ɗago sannan ta ce, "Shikenan Dad, na yadda zan koma, amma sai dare zan tafi." Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Alhaji Adamu tare da jin wani sanyi a cikin zuciyarsa, sannan ya ce, "Babu komai, kin ji, Allah ya kai mu daren." Sannan ya juya ya nufi ɗakinsa. Remote ɗin TV Ramlat ɗin ta ɗauka, sannan ta canja tasha zuwa ta labarai. A daidai wannan lokacin ne kuma aka nuno wannan mall ɗin da su Ramlat suka je shopping ɗazu yana ta ci da wuta. An kira 'yan fire service domin su kashe ta, amma da zarar an watsa wutar ruwa sai ga ta ƙara tashi kamar ana hura ta. Hankalin masu mall ɗin ba ƙaramin tashi yayi ba, domin kuwa su dai ba san abin da ya kawo wannan gobarar ba. Haka kawai suka ga wuta na ci, inda kuma ƙofa ta rufe. An yi an yi a buɗe ƙofar, amma abin ya faskara. Su kansu 'yan fire service ɗin sun kasa buɗe ƙofar, ga ihun mutane a ciki sai tashi yake yi, amma ƙofa ta rufe gamgam. Abin ban tausayi sosai, mutane sai kuka suke yi. Da ƙyar dai aka samu ƙofar ta buɗu, inda aka shiga fitowa da mutane, wasu sun jijji ciwo, wasu kuwa babu rai a tattare da su. Wani murmushin mugunta Ramlat ɗin ta sauke, sannan ta kashe tibin gaba ɗaya. Dama abin da take son gani kenan kuma ta gani. Miƙewa ta yi akan kujera, ran ta fes kamar ba ita ce ɗazu take cikin wannan ɓacin ran ba. Goshinta na kalla inda jinin ɗazun nan yake a wurin ya zama tas, babu alamar jini a wajen ko wani ciwo. A rayuwar Ramlat babu abin da yake faranta mata rai kamar ta ga abin mugunta. Tana jin daɗi ta ga wani abu mara kyau ya samu mutum, ko kuma idan aka yi mutuwa ta ga ana kuka. To ita kuma a sannan ne farin ciki yake mamaye mata zuciyarta. Domin kuwa Ramlat irin mutanen nan ce wadda ba su da imani ko kaɗan, ba ta da tausayi, ballantana ɗigon imani a cikin zuciyarta. Bangaren Mubarak kuwa, yana fita a gidan nasa bai zarce ko ina ba sai gidan babban abokinsa, wato Faruk. A ƙofar gate ɗin gidan ya tsaya, inda ya ciro wayarsa ya yi dialing number Faruk ɗin. Faruk ɗin ne ya ɗaga daga ɗaya ɓangaren, cikin muryar bacci ya fara magana. "Hello young billionaire, ya ne, ko har ka fito ne?" Ya faɗa tare da yin magana yana gyara kwanciyarsa. Mubarak ɗin ne ya amsa daga ɗaya ɓangaren cikin muryarsa mai cike da ɓacin rai. Ya ce, "Faruk, ka fito, gani a ƙofar gidanka." Yana faɗin haka ya kashe wayar, bai jira ya ji me Faruk ɗin zai faɗa ba. Jin muryar Mubarak ɗin da Faruk ya yi ne ita ta tabbatar masa da cewar ba kalau ba. Tashi yayi daga kwancen da yake tare da kallon matarsa da take zaune a kan stool a gaban madubi tana kwalliya, wadda fitowarta kenan daga wanka. Sannan ya ce mata, "Baby girl, bari na je waje, Mubarak ne ya zo yana jira na, kuma na ji muryarsa wani iri kamar yana cikin damuwa." Ya faɗa yana zura wata farar jallabiya a jikinsa. "To shikenan baby boy, amma aida ya shigo, ko za ku shigo tare ne idan ka fitan? Gaskiya Mubarak yana bani tausayi, na san ba zai wuce Ramlat bace ta bata masa rai." Ta faɗa murya a sanyaye cike da tausayi. Ya ce, "Ke dai bari baby girl, ni kaina ina tausayin sa wallahi, amma babu komai, wata rana sai labari, bari na je kar ya je ni shiru. To shikenan, bari zan haɗa muku abinci kafin ku shigo ɗin." Fita Faruk ɗin ya daga cikin ɗakin, sannan ya nufi ƙofar gidan. A mota ya je ya tar da Mubarak ɗin ya haɗa kansa da stiyarin mota. Har Faruk ya buɗe motar ya shiga ya zauna, amma Mubarak bai san ya shigo ba. Kallonsa Faruk ɗin yake cike da tausayi, ganin yadda duk ya rame yayi baki kamar ba Mubarak ɗan gayin da ya sani ba. Sai da ya gama ƙare masa kallo kafin ya sa hannu tare da ɗago fuskar Mubarak ɗin. Wata doguwar ajiyar zuciya Mubarak ɗin ya ja kamar wanda ya yi tseren gudu, sannan ya juyo da idanuwansa da har yanzu suke jawur ɗinsu ya fara kallon Faruk ɗin. Shi ma Faruk ɗin shi yake kallo cike da mamakin halin da ya ga abokin nasa a ciki. Dubansa yayi da kyau sannan ya ce, "Mubarak, mu shiga cikin gida sai mu yi duka maganar da za mu yi." Fita Mubarak ɗin yayi daga cikin mota ba tare da ya ce wa Faruk ɗin komai ba. Shi ma Faruk ɗin fitowa yayi, sannan suka nufi cikin gidan. A falo suka tarar da matar Faruk ɗin mai suna Maryam tana jera abinci akan dining. Da fara'a ta tarbi Mubarak ɗin, sannan ta nuna masa kujera ya zauna. Ita kuma ta ci gaba da haɗa kayan abinci. Kallon Mubarak Faruk yayi sannan ya ce, "Mubarak, ko baka faɗa min ba na san kana cikin damuwa. Domin kuwa kallo ɗaya na yi maka na fahimci hakan, ga kuma yanayinka da ya sauya. Duk da na san damuwar ba za ta wuce Ramlat ba." Shiru Mubarak ɗin ya yi na tsawon lokaci kafin can ya kalli Faruk ɗin, sannan ya fara magana bayan ya ja wani dogon numfashi. "Faruk, a rayuwa kowane bawa da kalar nasa jarrabawar. Faruk, ban san yaushe Ramlat ta canja ba. Na sani cewa auren soyayya muka yi da Ramlat, ba wai haɗa mu aka yi ba. Amma Faruk, tun daga ranar da aka kawo Ramlat gidana har kawo yanzu ban san wani abu wai shi jin daɗin aure ba. Faruk, kullum Ramlat ƙara rikidewa take yi kamar wata wahainiya. Kullum rashin mutuncin ta ƙaruwa yake. Yanzu maganar da nake maka abin nata ya tashi daga kaina ya koma har mahaifiyata bata ƙyale ba. Wannan wace irin kaddara ce haka?" Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Tunda Mubarak ya fara magana, Faruk ya kafe shi da idanu cike.
Tsananin tausayin abokin nasa. Lallai wannan ita ce ake kira da wata ƙaddara wacce za ta sa ka auren macen da take ƙoƙarin ganin bayanka. Shi wallahi har ga Allah yana tausayawa halin da Mubarak ɗin yake ciki. Yace Mubarak, na ji daɗi da baka manta da cewar Allah yana jarrabar bawansa a kowane lokaci a kuma san da ya ga dama ba. Sannan ka sani ba wai Allah yana jarrabar bayansa ba ne dan baya son su. A'a, duk wani wanda zaka ga Allah ya jarraba to yayi ne dan ya gwada imanin mutum. A lokuta da dama Allah ya fi jarrabar bayansa masu imani. Misali, bari in baka misali da annabawan Allah. Duk cikin al'ummar duniya babu wanda Allah ya taɓa jarrabawa irin jarrabawar da ya yi wa annabawansa. Kuma kaga in dai imani ne da tsoron Allah to babu ya kamar annabawa, amma hakan bai hana Allah ya jarrabe su da manyan jarrabobi ba, kuma suka karɓa da hannu bibbiyu ba tare da imanin su ya ragu ba. Daman kuma kowane mai imani dole ya kasance ya yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. To don haka duk wani abu da Ramlat za ta yi maka, ka yi haƙuri ka miƙa wa Allah lamarinka. Na san kana addu'a, na san baka da wasa in dai wajen ibada ne. To ka ci gaba a yanda kake, kana azkar, sannan kana miƙa wa Allah lamarinka. Sallar dare ka ci gaba da yin ta kaji, insha Allah Allah zai kawo maka sauƙi da mafita. Ni fa Faruk, duk wani abu da Ramlat ɗin take min in dai zai tsaya a iya kaina to zan jure kuma da sauƙi. Amma Didi fa, haba Faruk, yadda Didi take kyautatawa Ramlat bata cancanci wulakanci daga wajen Ramlat ɗin ba. Didi ta ɗauki Ramlat kamar yadda ta haifa a cikinta, sannan dukkan wani rashin mutunci da rashin kunya da Ramlat ɗin take yi mata, wallahi ko kallon banza Didi ba taɓa yi mata ba. To yanzu tsakani da Allah ko dan haka ai ya kamata Ramlat ɗin ta nutsu ta san cewa Allah ɗaya ne. Na tabbatar Didi da wata ce sai ta sanya ni na saki Ramlat ɗin ko kuma ta sa na ƙara aure saboda takaicin Ramlat ɗin, amma bata taɓa yin hakan ba. Wallahi ina ji kamar ni ne kaɗai ne ban yi dacen mata ba a rayuwata. Ina ji kamar ni kaɗai ne nake da damuwa. Mubarak ɗin ya ƙara she maganar cikin zubar da hawaye. Mubarak, tashi mu je mu ci abinci kaji, cewar Faruk ɗin yana mai kamo hannun abokin nasa, domin kuwa idan har ya ci gaba da sauraron damuwar Mubarak ɗin to tabbas shi ma zai iya fashewa da kuka, kuma ba abin da zai hana tsab ya je har gidan Mubarak ɗin ya ci uban Ramlat ɗin. Shi ba zai ɗauki wannan iskancin ba, kawai dai baya so ya ba Mubarak ɗin gurɓatacciyar shawara ne, amma da tuntuni an daɗe da rufe babar Ramlat ɗin. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.